Tana min ciwo ne sosai, shi yasa ina jin ciwo. Ban iya tahiya, ban iya komi, ga ko magani bani da wanda zai sayi.
Ga ki cikin wannan ɗaki kamar akurki, ya wannan matsayin wannan ɗaki yake gare ki?
Gidan babanmu ne, ya rasu ya bar mana shi, don mata ne mu gare shi.
To ga ya ƙafar ke da matsala, tun yaushe kike fama da wannan matsalar?
Sallah ƙarama.
Kun je asibiti? A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan baiwar Allah, na san duk mai bibiyan wannan kafa ta mata mai biredi, wannan shine karon farko da mun taɓa ɗora ta, wannan shine karo na biyu. Wannan baiwar Allah marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba, duk sun rasu. Sannan yannanta dukkaninsu mata ne, kuma dukkansu babu wadda a gidan miji, kasancewar tun suna yara mahaifansu sun ka rasu duka. Asali ma a gidan da suke ciki bai kamata a ce ire-irensu suna rayuwa a cikin wannan gidan ba. Asali ma wannan ko wannan ɗakin da suke ciki kusan ɗaki ne kamar a ce ma akurkin kaji. A nan take rayuwa. Wanda a lokacin da na mata wancan bidiyon na ɗora ta ƙawarta ta sundule saboda halin matsi ga ciwo da take fama da shi. Wanda alhamdulillah daga ɗora bidiyon a ranar wani bawan Allah ya zo ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Wanda bayan ya kai ta asibiti mun mata bidiyo mun ka shaida muku cewa alhamdulillah wani bawan Allah ya ɗauki nauyin wannan baiwar Allah. Wanda bayan ta wata 2 na ci gaba da kula da ita, wanda an ka sallame ta da sunan cewa zuwa bayan sallah ƙarama ga da ta wuce za a dawo a mata aiki. To sai dai ba a sani ba, ƙila rashin lahiya ko dai ta Allah, wannan bawan Allah duk hanyar da za a bi a same shi yanzu hanyar ta rufe. Wadda duk an kira nan ba ta yi ba a samu. Wanda ga alama ƙila ma bai cikin Najeriya ko kuma wani abu matara kama da haka. Kuma ga mun riga mun shaida muku cewa a lokacin ya ɗauki nauyin aikin. Wanda ga ya kusan yau wata 5 ko 6 da sallamo ta daga asibiti, amma ƙafar ga ya sauƙin da an ka samu, wanda na muku bidiyo a lokacin, wanda za ku gan shi a lokacin tana godiya akan ta samu sauƙi. Yanzu abun ya fara tasowa har ma wani wuri ya fara ɓulla na matsalar. Wanda ta kira mu tana kuka don Allah mu ceci rayuwarta, ba ta da kowa sai Allah Subhanahu wa ta'ala, sai mu al'umma da muke da za mu ga wanga bidiyo mu taimake ta, mu taimaka domin ceto ta. Ba ta da wanda zai taimake ta sai Allah, sai mu. Mu taimaka, mu taimaki wannan baiwar Allah. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan baiwar Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta Gadon Malam Abashe a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya ganta ya taimake ta. Haka wanda ke son ƙarin bayani akan wannan baiwar Allah zai iya kira lambar waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika wanda ke nesa yana son ya taimake ta koda da naira guda ne, zai iya turo tallafi ne ta asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin Sterling Bank mai lambobi kamar haka: a 05053268444. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan maraina Allah ɗin domin ceto ta daga halin da take ciki. Domin wannan matsala a lokacin da mun ka ɗauke ta tashin farko, matsalar ta yi muni ƙwarai. Amma da mun ka je asibiti, alhamdulillahi, da wannan ba Allah taimaka mata ta ji sauƙi ƙwarai. Wanda kowa ga lokacin da mun ka ɗauke ta da yanzu ma zai ce akwai sauyi ƙwarai. Amma yanzu ga da ƙafa ke ci gaba da tasowa, to za ta iya munin da ƙila ba mu fata, sai dai a ɗebe ƙafa ko kuma ƙila ma ta yi sanadiyyar ta baki ɗaya, tunda matsalar ta haya ta ci gaba da yi. Allah shi ba mu ikon taimaka mata domin ceto rayuwarta. Ga cikakkiyar zanta da mun kai ta, tana kuka a cikin wannan gida nasu da kusan za mu iya kira da suna kamar kango. Allah sa mu dace. Me a cikakken sunanki?
Zainab.
Shekarunki nawa?
22.
Ga ki cikin wannan ɗaki kamar akurki, ya wannan matsayin wannan ɗaki yake gare ki?
Gidan babanmu ne, ya rasu ya bar mana shi, don mata ne mu gare shi.
To ga ya ƙafar ke da matsala, tun yaushe kike fama da wannan matsalar?
Sallah ƙarama.
Kun je asibiti?
Eh, akwai bayan Allah da na taimake ni game da ƙawar dan ban iya tahiya, sai an kwantar da ni, sai an tayar da ni. Allah ya kaɗo min wasu bayan Allah sun ka taimake ni.
Wata na 2 asibiti ƙafata ta samu sauƙi, amma sanadiyyar ban shan magani kuma ba wani mai ɗaukan nauyi na ko na magani ko wani abu. Ƙahon na ji sauƙi sosai don akwai inda ya warke gaba ɗaya, amma sai da ya tashi gaba ɗaya da ciwon. To ƙahon yanzu haka ta dawo baya da ciwo, tana wari, sannan niya ban iya tahiya kuma bani da maganin da zan sha. Balle abincin da zan ci.
Ina mahaifanki suke duka?
Sun rasu, Allah ya musu cikawa.
Yannanki fa?
Yannena mata ne, su ma suna nan ne, ba su da mazaje.
Ya ƙafa ke ta ya kika jin ƙafar taki yanzu?
Ƙafata tana min ciwo, ban iya tahiya, kuma sannan niya ta duk inda ya warke ta tashi sabida ba a wankin ƙafa kuma ban shan magani.
Me yasa baki shan magani?
Ba mu da halin da zan sayan maganin da zan sha.
A wace unguwa kike a cikin garin Gusau?
Gadon Malam Abashi.
Idan wani ƙila yana so ya zo wannan gida ya ganki domin ya taimake ki, ƙila ya kai ki asibiti kuma ya maku wani taimako, gidan wa zai ci wanda yana faɗi za a gane ku?
Gidan su Lawali Kirkenda.
To, daga ƙarshe wani kira zaki ga al'umma da duk wanda ya ga wannan bidiyo ya hito ya ceci rayuwarki ta hanyar ƙila ba da tashi gudunmuwa ko kuma ƙila ɗaukan nauyin ki ya kai ki asibiti? Amma kafin mu kai ga can da, me yasa kun ka baro asibiti a lokacin?
An ce in na samu sauƙi za a min aiki, za a mini da shi. Sai wanda ya ɗau nauyi na ce in za a min aikin a kira shi. To ana ta kira, ana ta kira, Allah bai sa dai ya ɗaga waya ba. Har yanzu ba a same shi ba, shi a dalilin mun ka baro asibiti.
Tun yaushe kuka nema ne?
Tun sallah ƙarama muka nema ne don mu gaya mai an ce ana so a min aiki kuma ba mu da halin da za a min aikin nan, amma ba mu same shi ba.
Nawa an ka ce za a maki aikin? Ko in ce wacce asibiti ce?
Asibitin Yariman Bakura.
Nawa an ka ce za a aikin?
Sun ce za a min da shi ne ga lokacin da sun kai magana, sun ce 150,000 zuwa sama, amma yanzu saboda ciwon duk har wanda ya warke ya tashi, gaskiya ban sani ba, kuma ban zuwa asibiti, na bar shan magani, na bar zuwa diresin sabida bani da abun da zan je in yi, kuma in ka je asibiti baka da abun da zaka ba su, ba su taɓa ka, ba su diba ka, sai in kana da abun da zaka bayarwa.
To wani kira zaki ga yanzu, ya kika jin ƙafar na maki?
Tana min ciwo ne sosai, shi yasa ina jin ciwo, ban iya tahiya, ban iya komi, ga ko magani bani da wanda zai sayi.
To wani kira zaki ga al'umma annabi na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimaka maki don a samu a ceto rayuwarki?
Ina roƙon al'umma annabi, duk wanda Allah ya hore mawa, wanda Ubangiji Allah ya hore mawa, ya taimaka min har Allah ya nuna min na kai ƙarshen wagga jarabawa. Don Allah dan annabi, duk wanda Allah ya hore mawa ya taimaka min, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah sa mu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.